Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Kuskuren waye kashi na 14. Ƙasa ta yi da idanunta tana faɗin, "Ka yi haƙuri, ni ba haka nake nufi ba." Bai ce da ita komai ba, ya tashi ya fita daga ɗakin. Maganar ta sosa masa rai. Miƙewa ta yi tana safa da marwa da kuma zancen zuci, tabbas dawowar Zara garin nan da wata manufa aka yi shi. Ta koma ta zauna gefen kujera ta yi tagumi. Koma me, wallahi bata isa ta shigo gidan nan ba a matsayin matar Hafiz ba, dan ya mata nisa, domin ni kaɗai aka yi shi. Ta kwanta tare da jan bargo ta lulluɓe rabin jikinta. Sai juyi take yi karo na farko tun bayan aurensu da suka raba shimfiɗa. Ranar sai bacci ɓarawo ne awon gaba da ita. Da safe bayan sun gama karin kumallo, Dadi ya kalle ta yana faɗin, "Mamana, ki shirya, Hafiz zai zo ya ɗauke ki ku tafi makaranta. Ai duk abin da ya dace don ki samu ki fara zuwa cikin lokaci." Me yasa Hafiz ne zai kai ta? Aikin nasa kuma fa? Momi ta yi tambayar tana kallon shi. Tashi ya daga kan kujera ya fara tafiya, sannan daga bisani ya ce, "Kin ji me na ce ko mamana?" "Eh, zan shirya kafin ya zo insha Allah." Ta yi maganar jiki a sanyaye, har ga Allah ba ta so fitar nan da yaya Hafiz ba. Ba ta son duk wani abu da zai dinga haɗa su, bare har abin da a koda yaushe take ƙoƙarin binnewa a zuciyarta ta gagara ci gaba da juriyar binne shi. Momi ta harare ta tare da tashi tsaye ta bayan Daɗi da ya nufi ɗakinsa. Khadija na kaɗa shayin da ta gama haɗawa, ta kalle ta tana faɗin, "Wani kam na tambaye ki mana, ina saurayinki? Kaf ƙauyen ku kin rasa mashinshini ne da na ga Daɗi na ta ƙoƙarin sai ya cusa wa yayi Hafiz ke?" Murmushi kawai ta yi ta ci gaba da cin soyayyen dankali wanda a zahiri ba wai daɗin cin nasa take ba, kawai tana cusa shi ne saboda ba ta so ta ba da wata ƙofa da zai sa Khadija ta fahimci ɓacin ranta akan maganar da ta faɗa. "Ya kika yi shiru, babu kenan, kin yi kwantai ne?" Khadija kenan, duk yadda kika ɗauka aje a hakan kawai. Ta ci gaba da cusa abincin. Khadija ta kalle ta har ranta ta ji haushi, so ta yi ta biye mata ita kuma ta yi mata wankin babban bargo. Amma banza ko a fuska ba ta nuna ta ji haushi ba. Ta yi maganar a ranta tare da ture shayin gefe ta tashi tana tsaki ta bar wajen. Zahara ta bi ta da idanu tana mai gyaɗa kanta, ita ma tashi ta koma ɗaki. Dadi yana saka babban riga, Momi da take tsaye a gefensa ta ce, "Kana faji ina magana ka yi min banza, kamar ina magana da ice." Ya ƙarasa sa rigar ya juyo yana kallonta. "Me kike so na ce ne Turai? Hafiz da Zara duk abu ɗaya ne a wajena. Shi ɗin kuma na ga damar na sa ya kai ta makaranta, dan na isa da shi. To dan me zaki tutse ni da tambayar dan me zan ce shi? Me yake so na ce miki? Ni gaskiya dai ka nemi wani dai ya kai ta, dan ban ga dalilin da zai sa ka ce shi ne zai kai ta ba. Ni bana buƙatar wata alaƙa a tsakaninsu." Wani kallo yake yi mata mai cike da mamaki. "Ba kya buƙatar wata alaƙa a tsakaninsu kika ce?" Tana gyaɗa kai ta ce, "Eh, haka na ce." "Lallai notice kanki ya fara kuncewa. Kin kuma manta da dukkansu suwaye a junansu? To bari na tuna miki. Jinin da ke yawo a jikin Hafiz shine yake yawo a jikin Zahra, domin tsatso ɗaya suka fito. Sannan ki kwantar da hankalinki. Ko maza sun ƙare a duniyar nan, Zahra ta yi wa Hafiz nisa, ba za ta taɓa aurensa ba. In har wannan ne damuwarki, to ki sa ranki a inuwa." Ya ɗauki hularsa ya bi ta gefen ta ya nufi hanyar fita daga ɗakin. Ta bi shi da kallo har ya zura takalmi a ƙafafuwansa ya fita. Wai Zahra ce tafi ƙarfinsa. Faɗa kake kawai, wace ce ita? Sai dai ya fi ƙarfinta wallahi. Ta fita daga ɗakin a zuciya. Zahra ta kammala shirinta, tana kwance tana sauraron karatun Alkur'ani a wayarta, tana bin karatun Kande ta shigo ɗakin. Ta zauna gefenta tana faɗin, "Maman masu gida, wai ina za ku tafi ne da yallaɓai ƙarami?" Tsayar da karatun ta yi tare da tashi zaune cikin faɗuwar gaba ta ce, "Har ya zo ne?" "A'a, bai zo ba. Ina gyara wa Hajiya farce ne, na ji tana waya da shi. Wai kar ya kuskure ya zo ɗaukar ki shi kaɗai, ya zo da matarsa ku tafi tare. Don ita ba ta son keɓancewar ku ku biyu.
Don ba ta san da wanne munafunci kika zo ba. Dariya kawai Zahra ta yi ta koma ta kwanta. Makaranta zai kai ni. Shine take wani tunani daban wanda ba zai taɓa faruwa ba. Me take nufi kenan? Manta da zancen kawai. Ta kunna karatu ta ci gaba da yi. Kande bata sake cewa da ita komai ba, ta fara linke kayan da ta wanke wanda suke ajiye akan kujera. Halima ta shigo falon bakin ta ɗauke da sallama. Momi ta rage sautin TV ta amsa mata cikin fara'a. Maraba, sannunku da zuwa. Ƙarasawa ta gaban Momi ta durƙusa har ƙasa. Ina kwana? Lafiya lau Halima. Fatan kun tashi lafiya. Lafiya lau. Madalla, tashi ki zauna. Zama ta kan kujera ɗan nesa da Momi tana faɗin. Ina Khadija? Ko bata tashi bacci ba ne? Khadija ai har ta fita makaranta tun ɗazun. Hafiz ya shigo, zama ya kusa da Momi yana faɗin. Allah ya sa dai ta shirya. Oho, wa ya sanan mata? Kande ta fito za ta shiga kicin. Yawa Kande, je ki kira yarinyar can. To Hajiya, ta amsa tare da juya zuwa ɗakinta. Kallon Momi yake da mamaki ya ce, me take yi a sashin mai aiki? Saboda ita ma ba ta da bambanci da 'yar aikin, shi yasa aka sauke ta a can ɗin. Haba Momi, ita ma fa 'yar gidan nan ce, kamar Khadija. Sam hakan bai dace ba. To ai sai ka zo ka dake ni, ta yarda zan fi fahimta bai dace ba ɗin. Shiru ya yi bai sake cewa komai ba, duk sai ya ji ransa ya ɓaci, sam baya jin daɗin wannan abin da Momi take yi wa Zara. Sai a lokacin Halima ta ɗan ji nutsuwa ta saukar mata, ko ba komai tana da tabbacin Momi ba ta son Zara, don haka ba za ta taɓa barin auren su yayi ba. Wannan tunanin da ta yi ya ƙara kwantar mata da hankali. Zara shigowa ta yi falon tana sanye da hijab har ƙasa irin na zamanin nan da ake yayi. Tana kallon Halima ta je da sauri ta rungume ta. Yaushe kika shigo? Shigowar mu kenan. Ashe kin shigo gari, sai jiya ai nake jin labarin zuwan naki. Ta yi maganar tana ƙoƙarin janye ta daga jikinta. Fuskar ta kuma babu yabo babu fallasa. Ai kuwa dai na shigo. Wayar ki ce ko an kira ba a samun ki. Su mama duk suna gaishe ki. Ina amsawa. Zahara ta kai dubanta wajen da Hafiz yake zaune. Ina kwana yaya Hafiz? Lafiya lau Zahara. Fatan kin tashi lafiya. Lafiya lau. Kin yi wuyar gani. Tun zuwan ki bamu haɗu ba. Murmushi kawai tai duk sai ta sha jinin jikinta ganin yadda Halima ta yi kicin kicin da rai. Tashi yayi tsaye, mu tafi ko? Lokaci na tafiya. Gashi ina so na shiga asibiti cikin lokaci. Tashi tai tana faɗin, mun tafi Momi. Hararta tai ta mayar da kallonta kan Halima tana faɗin, ki dai kula, don kin san yanzu babu aminci. Insha Allah Momi, ta faɗa tare da miƙewa tsaye. Hafiz tun ya fita. Zahara da take zaune a baya ta ce, wa me ya samu wayarki ne idan an kira ba ta shiga? A gida na barta, sai bayan na zo ne na tuna da ita. Sai dai baby ya siya min wata. Ta yi maganar tana kwanto da kanta kan kafaɗar Hafiz. Kawar da kallonta Zahara ta yi daga kansu, ta ɗauki wayarta ta kunna karatu tare da sa abin sauti a kunnenta. Daga nan babu wanda ya sake cewa da wani ufa. Bayan sun kammala da makaranta, ya nufi hanyar gidansa. Kallonsa ta yi da mamaki ta ce, Baby ya naga kana hanyar gida. Zan ajiye ku ne a gida na wuce asibiti. Na ɗauka za ka fara ajiye wannan ɗin a gida. Ya ɗan kalle ta kafin ya mayar da dubansa ga hanya yana faɗin, jira na ake yi, idan na tashi zan mayar da ita. Zahra zan ajiye ku a gida. Idan na fito wajen aiki zan zo sai na mayar da ke, kin ji ko? Ba don ranta ya so ba ta amsa da to. Halima ta yi kicin kicin da rai, ita fa san ba ta wani son a takura mata wallahi. Yana ajiye su ya juya da mota ya fita. Tun da suka shiga gidan ta yi shigewar ta uwar ɗaki ta bar Zahra falo. Mamakin soyawar Halima ya cika wa Zahra zuciya. Ikon Allah, lallai mutum ka gan shi kawai. Wai Halima ce take yin ko oho da ni kamar wacce bata taɓa ganina ba, ta yi maganar a zuciyarta tana jinjina lamarin. Ta gaji da zaman ta kwanta akan kujera har barci ya ɗauke ta. Ana sallah azahar ya dawo gidan ya samu tana bacci. Kallonta yake a ransa yana faɗin, wannan ko matan liman albarka. Bacci ma da hijab ake yin sa. Zahara, Zahara, buɗe idanunta ta ta ɗora su a kansa. Na'am yaya, ta amsa mata cikin muryar bacci. Kin koyi sallah? Tashi tai tana hamma ta ce, a'a, ai ban san lokacin sallah yayi ba. Tashi tai tsaye tana gyara zaman hijab ɗinta.
Ina ban ɗaki? Ki shiga ɗakin Halima ki yi sallah a can. Idan kin idar sai mu tafi. Ya wuce zuwa ɗakin shi, ta shiga ɗakin da ta ga Halima ta shiga, ta samu tana kwance a kan gado tana danna waya. Ina ne ban ɗaki? Zan yi alwala ne. Halima ta ɗago ta kalle ta, fuska babu annuri, ta nuna mata da hannu. Bayan ta yi alwala ta dawo falo, ta cire kallabin kanta ta shimfiɗa ta fara sallah. Hafiz ya fito, kallon ta ya kawai ya shiga ɗakin Halima, tana ganinsa ta sauko daga kan gadon ta rungume shi. Har ka dawo? Janye ta daga jikinsa. Ina da dumar gidan nan ne da Zahara take yin sallah akan kallabinta? Ganin damarta ne tunda bata tambaya na hana ta ba. Gyaɗa kansa kawai yayi kafin daga bisani ya ce, mu je ki bani abinci. Ina so na je na ajiye ta na koma asibiti don ina da aiki. Ka yi haƙuri, ban san za ka dawo da wuri ba, shi yasa ban girka komai ba. Amma bari na yi sauri ko taliya na dafa maka. Kallonta yake da matuƙar mamaki ya ce, kenan babu abin da kika ba Zahra ta ci? Bata iya cewa da shi komai ba, ta bi ta gefensa za ta wuce. Ya janyo ta ta baya kamar za ta faɗi, ta samu ta tsaya. Tambayar ki nake, me kika bata ta ci? Ita ƙaramar yarinya ce da har sai na bata abincin da za ta ci, ko kuma ni 'yar aikin ta ce? Ta yi maganar ranta ɓace. Kallon mamaki yake mata, me yake damunki? Shin kin manta wace ce Zahra a wajenki ne? Ko da ita ɗin ba ƙanwata ba ce, ai ƙawarki ce da kike faɗa amintarku ta kai matakin da za ku iya kiran juna da shaƙiƙai. Amma gaba ɗaya kin sauya, me yasa? Shiru tai tana turo baki. Gyaɗa kansa yayi, baki da abin faɗa kenan. To bari ki ji, wallahi ba zan ɗauki wannan shashancin ba, ba kuma zan lamunta da wulaƙanta min ‘yar uwa ba. Yana gama faɗa ya fita ɗakin ransa ɓace. Tsaki ta yi tare da bin bayansa. Ya samu ta idar da sallah, mu tafi ko? Tana tashi tsaye, Halima ta fito tana faɗin, bar na ɗauko mayafi na Kallon da ya watsa mata ne ya sa ta kasa ƙarasa maganar, ya yi gaba. Zahra ta juyo tana kallonta ta ce, sai an jima. Na sani duk da sahalewarki aurena da bebi ya tabbata, hakan ba yana nufin kin daina son sa ba ne. Dan na fi kowa sanin irin son da kike masa, wanda shi kansa bai sani ba. Wannan ya sa na ga ya kamata na baki shawara, kar ki taɓa sawa a ranki cewar za ki aure shi, domin ina da tabbacin ko aurenki yayi sai dai umarnin dadinsa kawai zai bi, don babu yadda zai yi. Amma koyaushe yana faɗa bai taɓa son ki ba, ba kuma zai taɓa hakan ba har abada. Idanunta suka ciko da hawaye, wai Halima ce take yi mata hakan, wanda ko a mafarki bata taɓa tunanin hakan ba, bare kuma a zahiri. Ajiyar zuciya ta yi tare da juyawa za ta fita. Shawara ce fa na baki, ki daina bawa kanki wahala da son maso wani wanda Hausawa suka ce ƙoshin wahala. Juyowa ta yi ta kafe ta da idanu. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.